Barakallahu fikum. Na'am. Yace tahaqququl wiqaya bi iddati khatawati. Kun ga gurin ko? Can sakin layi na ƙasa fa. Tahaqququl wiqaya. Yace tabbatar da kariya. Wannan darasin mu na yau yana magana akan masu shan kayan maye. Kuna fahimta ai? Illolinsa da matsalolinsa da dabarun da za a bi domin shawo kan matsalar da ko kuma hana ta shigowa gida. Yace tahaqququl wiqaya, tabbatar da kariya, bi iddati khatawatin, ta hanyar matakai daban-daban. Tabda'u min al-usra, yana farawa daga gida, wal mujtama, da zamantakewa, wal hukuma, da gwamnati. Wa tashmilu nashru taw'iya, ya ƙunshi yaɗa wayar da kai, bi adraril mukhaddarat, ta hanyar cutarwan kayan maye, wa athariha, da tasirinsa, alkarisa, wato mai halakarwa, annoba kenan, musiba ce mai gama da mutane, sai an gane wannan. Yace wa huwa awwalu turuqil wiqaya, shine hanyar kariya ta farko. Minha wa dhalika fil usra wal madarsa. Wannan kuma za a kare ne usra, gida kenan, zai fara daga gida, wal madarsa, da makaranta. Ya ce makaranta daga nazari har jami'a, duk sai an yi ƙoƙarin kare iyali da 'ya'ya da fadawa cikin tarkon masu shaye-shaye. Al-ibtiada anil bi'a al-mushajja'a ala ta'adi, nesanta daga environment wanda suke zaburarwa a bisa ba da kayan maye. Al-mutaba al-mustamirra li suluki al-abna'i, da bibiya wanda ya dore a bisa bin ɗabi'un yara. Kana da yara, ba wai ka bi su na wani lokaci kawai ka gani cewa sun sha. A yaro za ka yi ta bibiyansa, in namiji ne har sai ya yi aure, in ya mace ce sai ka aurar da ita. To sannan ka ƙure mata, domin ce ɗa namiji ya yi aure, to da wuya bai fara shaye-shaye kuma. Haka ya mace in ka aurar da ita, da wuya mijinta ya yarda ta faɗa wannan tarko. Ko ta fara, to ba alhakinka ba ne, alhakinsa ne misali ke. Amma ka fara rainon yaro, ya fara ɗan ɗaga, kawai kai watsi da shi, kana ganin kamar ya sha, ina, bai sha ba. Ya ce wa khasatan fi amakin lahawihi, musamman ma wuraren wasansu, mimma yusa'idu ala iktishafi, wanda zai taimaka bisa bankaɗo da yaye ayi sulukin munharifin, duk wani ɗabi'a ta kaucewa, to za a gano ta, wa fi waqtin mubakkir, kuma da wurwuri za a gano ta don a ɗau mataki. Mutum ya fara shaye-shaye bai nisa ba, to jinyarsa da tsare shi da warkar da shi da ɗan sauƙi-sauƙi. Amma ya zama chronic a cikin matsalar nan, to taro shi kuwa wallahi, ko wani ma ya yi nisa, ko kun taro shi ma ya zo ba zai amfani ba. Sai dai ku tsare shi, tunda mutum ne ɗan uwa, ku riƙe shi, ku tsare shi. Amma ku yi jinyan shi har ya yi noma, ya amfani al'umma, ya amfani kanshi kam. To wani da ya yi nisa, ai wanda ya nisa baya jin kira. Ya ce mimma yusahhilu ala amaliyatil ilaj, wanda yake taimaka bisa aikin jinya da hana wannan abu. Isti'abi daqatil abna, fahimtar iyawar yara. Isti'abi shine fahamul amiq, daqa shine kudurat. Kuna fahimta? Iyawan yaro, zaka ga yara ƴaƴanka uwansu ɗaya ubansu ɗaya, amma abin da ɗaya yayi ɗaya ba zai iya yi ba. Ko a gudu gudun da ɗaya wani ba zai iya ba. Haka na a ƙiriniya abin da ɗaya wani ba zai ba. Za ka gani ga su su uku, amma ko na tsakiyarsu ko wani ƙaninsu ne ma za a ce, "Kai, zo ka buɗe mana wayan, je ka ɗauko mukulli a wurin motan Abba." In an ba ɗayan ba zai iya ba. Kuna fahimta kuwa? Yauwa. Haka in misali da tsautsayi zai sa a fita an manta mukulli, an kulle mukullin a cikin gida. Da kan zo ƙofar gida kun yi curko-curko, ya za a yi a ɗauko mukullin a gida? Sai ka ga wani a ciki sai ya ce shi zai iya. Sai biyo ya bi dabara ya raɓi katangar ya yi wane ne. Ba wa sai ka koya mai dabaran da zai ba fa. Shi kaɗai ƙwaƙwalwarsa ko ta lissafa mai ga yadda zai yi. Kuma haka zai iya ɗin ya faɗa cikin gida ya ɗauko mukullin ko ya zare sakata ya ku shiga. To ka san wannan lissafinsa daban yake. Saboda haka yanzu ka mai doka, sai ka mai dokan da ta ɗara lissafinsa, sannan za ku zauna lafiya. Amma in ka yi ƙasa, doka ƙasa da lissafinsa, to zai riƙa ma wayo a cikin al'amuran rayuwa. Bai yi sallah ba, in ka matsa mai ya ce ma ya yi sallah. In ka ajiye kuɗi sai ya zo ya ɗaga can, ya ɗaga can, ya ɗan zari wani abu. Duk mai canka ba za ka gane cewa an taɓa kuɗin nan ba. Sai dai ka je lissafi ka ga gibi, ya tunanin ka ce, sai ka koma banki, ka bankin nan 'yan iska sun cire mun rafa. Ashe 'yan iska suna nan a cikin gidan. Ka haɗu da wani yaro shegen wayo gare shi.
Misali kenan. To duk akwai irin waɗannan yara. Saboda haka sai mun ɗaƙati kenan. Ya ce wa taujihi, da nusar da su, limumarasatil anshida al-muktalifa, domin koyan nishaɗi mabambanta. Anshida shine activities, irin waɗannan abubuwa, za a yi daura, za a yi sansani, za a je lacca, za a je wani karatu tsakanin magariba da isha'i a masallaci kaza, za a je tarawihi, za a je tahajjud, za a je taron alarammomi, waye da sauran, duk ka shagaltar da shi da wannan, to ba zai faɗa gandun masu shaye-shaye ba. Ba za su ga ba su ba ma ɗabi'arsa ba irin nasu ba ne. Amma in ka bar shi kara zube, kai kana yi can shi baya yi, to sun samu abokin tafiya. Allah sa ku gane. Ya ce wa adamin tamayyuzi, da rashin bambanta tsakanin yara. Yaranka duk 'ya'yanka ne. Ka san dai dole Allah ya ce wa nufaddilu ba'dakum ala ba'd. To Allah ya baka su, wasu sun fi wani. Kalli yatsunka, ba za ka iya daidaita yatsun su zama haka ba, baka isa ba. To Allah ya fi ya kuma gaba ya ma baya. Ka gani, don ka gane za a iya samun na sama mai wayo, da tsakiyarsa akwai matsala, na gaba haka dai Allah ya su. Maza da mata haka za a tadda su. To kar ka bambance. Wa tafarruki, da rarraba tsakaninsu, ka nuna ɗaya mowa ne, ɗaya bora ne. An yi hutun sallah, ka ce ka raba su, ka ce kai wane zai yi daura, wane zan turo ka gurin anti wance, za ka je kai musu hutun nan. Kai zan tura ka wurin goggo na wance, kai waye ɗayan kuma kai gum, baka ce shi ga ma shi assignment ɗin ba. To zai riƙa ji ba daɗi. Ta yi ba ya yi ba kara, ya kasa haƙuri, ya tambaye ka, to ni fa abba? Ka ce a kai kana nan a gida. To ai akwai rigima. Daga nan ka sa mai wani tunani na daban kuma. Ta yi ya yi sa'a abin ya wuce haka, a yayunsa wanda suka yi tafi tafi suka dawo, ce shi abun abba su mai gwalo, abba ya hana shi zuwa ko ina, to za su ɓata daɗa rikita abin kenan. To ba a haka, gara ka gaya mai, kai kuma a yanzu za ka zauna a gida in kuna buƙatar shi, ba za a yi mu watse duka gidan nan ba, kai za ka zauna a gida, amma ka mai alƙawari hutu na gaba ko dama na gaba in an samu, to kai kuma za ka yi kaza da kaza da kaza, sai ji yawwa, masha Allah, ana tare da shi. Bainal abna, a tsakanin yara. Al-i'tidalu fi ta'amuli ma'al abna, daidaita wurin mu'amala tsakanin yara, kar ka ba wasu babban kyauta wani ka ƙyale shi. Wa musa'adati ala ikhtiyari asdiqa, da taimaka mai wurin zaɓen abokai. Kai ne ka daɗe a duniya, ka san makwabtanka, ka san wane ne, kai ne zaka zaɓen mai aboka. Domin yanzu misali, 'yarka ka kawo ta dauran nan, za ta yi ƙawanceceniya da wata, ko an gama daura abotar tana nan. Eh, ƙwarai kuwa. Amma wacce ka kai ta wurin kiɗa, ta je gidan buki, wancan ta fito ta taka rawa, ita ma ta fito ta taka rawa, sai su haɗa ƙawanceceniya. Ko buki ya watse, ƙawanceceniyar da nan za su dore. Kaga baka taimaka mata wurin zaɓen abokai, ka taimaka mata wurin zaɓen ƙawaye, amma ba nagartattu ba misali. To haka su ma yara, sai an ɗora su hanya madaidaiciya yadda za su zaɓi abokai wanda suka dace masu kyau. Mutaba'a wa mulahaza sulukil abna, da bibiya da sinkaye akan ɗabi'un yara. Wa rasdi, da sa na'urar madubin dubarudu, ai muraqaba kenan, shine rasdu. Ay taghayyurin fi halatihim sihhiyya, duk wani ɗan canji da zai faru a halin yaro na lafiyarsa, to ka bibiye shi. Da ya dawo sai ya nemi abinci, yanzu an kawo abincin ma bai kula ba, to ka tambaye shi, wane ya me ya faru? Da kayan shi zai wanke goge sa, amma yanzu riga ɗaya yake wanke ya goge, ko kuma ya ɗauko ta ya wanke amma ya kasa goge ta ya sa ta haka. Da duk bayan kwana 3 sai ya share ɗakin sai ya cire yana, yanzu duk babu wannan. To sai ka tambaye shi me ya faru, yaya aka yi, waye da sauransu. Li ajali iktishafi almubakkir, domin gano abun tun da wuri, ka yaye ka gano abun da wuri don a ɗau matakai na maganinsa. Li ayyati dalili dala'il, ko wane dalili ne ka gano shi, ya arifu min khilaliha almailu nahwa ta'adi, a nan nan ne zaka gane kila ya karkata wurin masu ba da kayan maye ko masu maye maye, zaka gane. Mislul asabiyya, misalin kabilanci, an ware shi ya zama kamar shi bai da dangi a cikin gidan, to wannan zai ba shi matsala ƙwarai da gaske. Yanzu misali, arnan Jos, me yasa suke jin haushin mu, mu 'yan arewa? Saboda namu ne, cikin mu suke, tsautsayi yasa suka ware, muka zama musulmi suka zama arna. To wannan gillin ɗan cikin gida, in wani abu ya gitta ya ji haushi aka kore shi, to To haushin 'yan gidan da yake ji daban ne, in ya samu dama rankon gayya da zai yi na daban ne. Saboda dukkansu in ka waro su, ko dai Katsinawa ne, ko Kanawa ne, ko mutanen Borno ne. Duk arnan Filato gaba ɗayansu, kowane ne ma za ka ɗaga, ba sa fita daga wannan ɓangarori guda uku: Katsinawa, Kanawa, Bare-bari. Domin ka ɗauko Angas, duk inda ka ji Angas Babarbare. Angas duk inda yake to Babarbare. In an ce ma Burum, su kuma mutanen Rano ne. Yanzu ma ai akwai Burum-Burum a Rano.
Akwai Burum.
Misali asalin su kenan. To in ka ɗauko Arago, su kuma mutanen fadan Kano. Yin badala ya gagare su, sarkin Kano ya kore su, ya ce a ragganci aka kore su, sai kalmar rago ya bi su. In ka ɗauko Gwandara, su kuma 'yan ma cikin ƙwaryar fadan ne. Magili, zan iya tunawa daidai, Sarkin Kano ya karɓe shi a matsayin babban malami. Sarkin Kano ya ce to ya rubuta mai shawarorin gudanar da mulki. Daga nan cikin shawarorinsa ya ce to wannan rawa da ake yi 24 hours a daina ta. Sai suka ce ai su Gwandarawa da sallah. Sai aka kore su suka zama Gwandara. Gwandara aka sai duk waɗannan ka binciko su ya namu ne, cikin mu suka balle suka fita a dalili da wani dalili da sababi da sababai suka koma can. Shi yasa in sun same mu ba sa ɗaga mana ƙafa. In ɗan rikici kaɗan ya gitta, in kaga ɓarnan da suke mana, bene bai kyan bene ya isa bene a ƙona shi, kasuwa, motoci, wane ne, a banka mata wuta ta ci, saboda mai killi. To duk wanda yake ɗan gida ne aka kore shi, haushin mu duk inda ya ga 'yan gidan sai ya ji haushin su. Saboda haka asabiya ba ta da kyau. Mu yi ƙoƙari cikin 'ya'ya, kar mai gida ko uba ko waye ka sa shi, a'a, ka daidaita 'ya'yanka, ba maganan ƙabilanci a cikin gida. Ya ce wal uzla anil usra, da zare jiki ga barin iyali. Yaro yana zaune, kowa ana zaune a falo ana fira ana tattauna, ya zare jiki ya koma ɗakinsu, ya je ya ɗan ja labule ya kwanta shi shi kaɗai. Sai ka kira ka tambaye, wane Umar ko Garba ko me kake a ɗaki kai kaɗai? Ga duk falo ya cika ana tattaunawa. Wani ba sai uban ne in mai la'akari zai gane, ha to wai.